Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri. Kuna tunan wani lokacin da wuta ya kama daga California, Los Angeles, ya ci ya ki canyewa, wutan ya ci ya ci ya ci, ya zo ya trend, mutane na maganan shi. Na yi da kaina na yi bidiyo a kai kamar episode kamar guda guda biyar a kai. To yanzu sabo ya kama kuma, sabo ya kama daga Washington. Wannan da kuke gani kan screen kun ga ba wasa bane wallahi. Na mu shiga cikin mai magana. Sannan kuma akwai wani abu da ya taso cikin kasan Russia da Ukraine, wani annoba ne ba wasa ba. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Ne mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Cikin Washington DC wuta ya kama, baka sanin ainihin inda wutan ya soma kuma koko wanda ya soma sa wutan nan, abin ya zo ya fi ƙarfin mutane hakan ga. Yanzu hakan ga da nake muku magana, datan da suka yi available, ko ce ainihin datan da ya yi available shine kamar mutane 60,000 sun tashi sun bar inda suke. In ba ka abin ya ci gidajensu, kuma gidaje, ainihin gidaje, gine-ginen da aka yi ya kai 700 waɗanda suka tashi suka bar wurin. Wani na nan businesses ne, ya zama dole su tashi su bar wurin. Kuma har yanzu wutan bai ci ya kare ba, har yanzu yana cikin ci. Ba datan duka kenan ba. Sannan kuma gwamnan Washington da ake kiran shi Bob Ferguson ya declare state of emergency, ya ce kamar kowa ya ta kan shi, kowa ya je nemi wuri ya fake, saboda wutan nan har yanzu ba su iya sun kawo ƙarshen shi ba tukunnan. Sannan kuma yanzu hakan ga da muke muku magana, dalilin da yasa wannan ke da ban tsoro sosai, wannan ma cikin capital ne, ko da yake dai California kuma na da same influence, amma wannan cikin capital ne, wannan Washington DC ne. Amma ku sani fa, 500,000 acres of land ya ƙone yanzu hakan ga, 500,000 acres of land. Wannan ya kawo babban matsala sosai, saboda yanzu hakan ga akwai drought, babu ruwa, saboda atmosphere kuma ya sake, hatta iskan da mutane ke shaka guba zalla suke shaka, suke sa mutane na su suma. Ba abin ba wasa bane fa. Bari in faɗi muku, firefighters guda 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 4,000, over 4,000, wanda sun fi 4,000 sun fito nahiya nahiya, yankuna daban-daban, sun shigo cikin Washington saboda su kashe wannan wuta. Amma har yanzu kai hatta Washington firefighters da suka fito Alaska sun zo, har yanzu ba kare ba, ana cikin fama da wannan wutan nan. Inda so samu ne, inda Allah na ansan addu'a mu kun fayan kudu ne, tashi mu yi addu'a su wa'annan munafukan nan duka abin ya je ta taru gidansu sun mutu gaba ɗaya. Videos da yake yau ke kallo kan screen kun ga shi kuke kallo kan screen kun ga. Sannan kai tsaye mutumar mu fara cikin Ukraine, saboda akwai abin da 'yan Ukraine suka aikata, akwai abin da gwarzo ya aikata da ya so ya kashe mutanen Ukraine duka, sannan da wasu mutanen Russia. Akwai wani babban nuclear power plant da ake kiran shi Zaporizhia nuclear power plant. Wannan Zaporizhia nuclear power plant nan shi Europe karkab baki ɗaya shi ke da girma banda Russia, don kusan Russia mun ba mu cewa Europe ne, saboda wannan yaki da ake yin ga Ukraine suke cikin Europe. To amma wannan Zaporizhia nuclear power plant na yana cikin Zaporizhia ne musamman, yanzu haka yana ta ɓangaren da 'yan Russia, saboda 'yan Russia sun washe wannan ɓangaren nan, don shi ya bar 'yan Ukraine suna kai hare-hare wannan ɓangaren nan. To shine ainihin ɗakin da nuclear reactor nan yake, ainihin inda nuclear reactor nan yake, shine 'yan Ukraine suka kai hari wannan wurin nan. Sauran kaɗan sun yi amfani da drone da sun kawo babban bala'i. Ba su yi sa'a ba, ba su dace kan wannan ba. Inda ya fashe da mutanen Zaporizhia nan duka karkar baki da murus, Poltava murus, kai da abin ya ci har ya kai Odessa, har ya kai Kharkiv, har wataƙila ma ya kai cikin Kiev. Amma shi har yanzu saboda rashin wayo da wauta bai ganewa sam. Ma shugabannin Europe ana musu magana ba su ji. Wannan shekara kawai 2026 ga ainihin kuɗin da 'yan Ukraine suka kashe, sun kashe $176.8 billion. Kayan kuɗin da suka kashe kan kayan sojoji kawai ko kan kayan yaki kawai ya kai $98 billion. To cikin wanga kuɗin ga da nake bugo muku ga, kuna kallon nawa 'yan Europe za su bayar ko za su ci gaba da bayarwa har sabon shekara, har mai bin shi, har mai bin shi? Ba ku da kuɗi, ku tun yi ma kanku kiyamun laili, amma ba za su yi ba. Saboda me? Saboda wauta. To da hakan ya faru, sai Ministry of Defense in Russia su ma suka report cewa kamar cikin dare naval bases da ports 'yan Ukraine da suke amfani da shi suke kai wannan hare-haren nan, cikin dare su ma sun bi sun zagaya sun tarwasa duka da su ma da drones. Farko sun kai hari daga Port of Odessa. Wannan Port of Odessa nan wani abu suka kai hari kai, sun tarwasa man da aka yi tanadin shi daga port da aka kai sojojin Ukraine su yi amfani da wannan man nan su sa cikin kayan yaƙin su ko motocin su ko wani abu ko dukkanin wani abin da suke buƙatar mai da shi duka ne, saboda ta'addanci suke yi. Don shi 'yan Russia sun tarwasa wannan. Nan daga port Nikolaev kuma akwai wani boatin da suke kiran shi tugboat. Suna amfani da wannan boatin nan suna mai da shi kamar unmanned boat, kamar like drones ne. To da wannan drones nan da shi suke kai hari kan Black Sea.
Sea. To, Russia sun tarwasa wannan boats nan kuma. Sannan daga Black Sea kuma, bayan kayi tafiya kamar 8 km ta gabas, Russia sun tarwasa wani jirgin ruwa da ya kwaso kayan yaki hannun 'yan West dai kama 'yan Ukraine su ci gaba da yaƙin nan. Wannan jirgin ruwan nan, kayan yaƙin nan duka yanzu haka sun tsinci kansu ƙarƙashin ruwa. Sannan Russia sun yi wani abin al'ajabin da ya kamata ta fa musu. Kun ga irin version Starlink da Elon Musk ke da shi nan, Russia su ma sun yi wani, amma shi sunan shi Rassvet. To, wannan Rassvet nan su ba sun yi shi ne saboda su ba mutane su yi amfani da internet ba, a'a, sun ce kamar sun yi zo su commercializing shi, su doki su ba mutane su yi amfani da shi kamar internet, eh. Amma wannan so far yanzu hakan ga satellite da aka kai cikin space nan suna monitor bases in America ne kawai. Shi kuke gani kan screen kun ga da farko wannan Rassvet ga an soma shi ne saboda a yi shi commercialize ne, a yi commercializing shi, a ba civilians sun yi su yi amfani da internet kamar da yadda da farko na faɗi muku. To, amma daga baya manufan ya karu, ban cewa ya sake, saboda har gobe wannan abin da su yi, amma ba su kai lokacin da su commercializing shi ba tukunan. To, yanzu hakan ga suna monitor bases in America ne yanzu hakan ga 24/7, su gani in America sun take wani banzan initiative. To, amma abin tambaya shine, yanzu hakan ga Russia kuna fara da 'yan Ukraine, me yasa ba ku monitor Ukraine? Saboda Ukraine ba Russia ba su kare Ukraine cikin lissafi ma. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga wuta ya kama ga cikin Kiev kenan. Akwai wani plantin da ke ba su wuta da suke kiran shi Stroydomash. To, wannan plantin nan yana wani wurin da suke kiran shi wai Shevchenkivskyi a cikin region Kiev nan ne. Kuma su shi wanga Stroydomash ga yana gyara kayan yaki, sannan kuma suna yin kayan yaki. To, yanzu gashi Russia sun kai hari kuma sun tarwasa wurin ke ƙone wanga. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun gashi kuma ya zo fito ya yi magana. Wannan shine farkon foreign minister Ukraine lokacin da aka soma yaƙin nan. In ce lokacin da aka soma yaƙin nan, shi wannan ne foreign minister su, sunan shi Kuleba. Kuleba ciki da waje yanzu ba shine foreign minister ba, yanzu kamar Sybiha ne. To, amma yanzu hakan ga har gobe yana daga cikin samun labarai, yana da information sosai. In ji shi wai yan Ukraine ba su da air defense system, ba su da air defense missiles, sannan kuma ba abin da za su samu wani cikin kusa kusan gaba ne. Saboda shi yana fari ma yan Ukraine ko yana musu gargaɗi, idan suka ga missiles ko Russia sun fara hulgo kayan yaki ko sun fara hulgo missiles, su nemi wuri su fake, kada su ci tunanin cewa kamar eh, saboda gwamnati ya ce kamar akwai air defense system ko mun tare kaza, mun tare kaza. Don shi me shi na kallon kamar okay, abin air defense system nan ya tare karya ne, nemi wuri ka fake ka ɓoye. Inda ni ne shugaban kasan Ukraine, na daga hannu gaba ɗaya, saboda ba abin da dan yin yaki da wayan ga mutanen gaba ne. Kun san yanzu hakan ga ana layi ne cikin kasan Ukraine ake sin mai saboda babu mai. Gas stations nan duka Russia sun faffasa, musamman wayanda suke yankunan da ake yaƙin nan duka an faffasa. Kuma gas stations na an faffasa diwa ne yanzu hakan ga. Don shi ya bari yanzu hakan ga idan ka je ka sai mai cikin kasan Ukraine, ba bai yi ka sai 50 liters zuwa 100 liters ya fi, a'a, ba su yadda da wannan. Ana ba kowa limit ne saboda ba kai kare ba ne, in ba haka nan ba ya short. Sannan OPEC Plus sun zauna meeting kuma sun kawo, sun fito mu da ma da labarin cewa kamar yanzu hakan ga za su kara mai cikin watan September, za su kara mai. Ba za mu cewa kamar a sawa hannu America na ciki ba, saboda OPEC Plus Russia na ciki. Wanda Russia za su kara hannu a kai shine 62,000 barrels per day. Wannan ya bar Russia su produce 9.941 million barrels per day. Kuma in ka gama ƙasashen OPEC nan duka sun produce 188,000 barrels per day bayan September ya kai kenan. Wani ƙasashe ne? Saudi Arabia, Russia, Iraq, UAE, Kuwait, Kazakhstan, Algeria, Oman. Su suka zauna suka yi tattauna suka fito da wanga labarin ga Russia kawai ya produce 62,000 barrels per day. Russia real winner ne, kuma production shi kuɗi ne kuma wurin shi. Sannan idan ka je cikin ƙasar Russia, sun discover sabon mineral resources kuma sun sa masa suna Kola Ashcroftin. Wanci wannan Kola Ashcroftin ga an same shi ne daga Kola Peninsula. Dalilin da ya sa kenan, 'yan ilimin kimiyya da suke kula da St. Petersburg University su ne waɗanda suka discover wannan abu. Yanzu hakan ga da muke muku magana ga duk duniya ya fi kowane mineral resources tsada. An ce 1 millimeter kawai, 1 millimeter kawai. Ina nufin layan 1 millimeter yana matsayin $145. $145 layan 1 liter ya fi gold bam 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 bam, ya fi gold bam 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 bam. Kuma idan ka duba shi wannan Ashcroftin ga composition ababen da suka gaggamu suka yi wanga Kola Ashcroftin ga, akwai deuterium ciki, akwai silicon ciki, akwai potassium ciki, akwai sodium ciki, akwai calcium, akwai magnesium, sannan akwai fluorine, ba chlorine ba, fluorine. Sannan yanzu football siyasan da ke shigowa cikin nan ya yi yawa Kwarai ya yi yawa, saboda yanzu hakan ga 'yan UEFA suna so su sauke Infantino, kuma guda riyan shi na da yawa da shigantakan shi da durin an shi na da yawa. Shine wanda ya masa aka ja aka buga wannan World Cup daga America, aka ta walakanta coaches, aka ta walakanta players, aka ta walakanta referees, duka shine. Kuma bai iya ya shirya ko bai iya yi komi ba. Ghana, Thomas Partey mu an ce kuma ba ya shiga Canada saboda Canada sun ce ba su bari ya shiga. Na batun referee nan duka wannan shi Infantino ne, kuma babu abin da ya yi kan wannan. Ya kamata mu kakkafa musu dokoki, ko in ce kamar ya kamata football ya kamata ya kakkafa musu horori. Na ce mu ne saboda muna na cikin football fans. Har ya zo ya kawo lokaci yana son ya sayar World Cup sticks na ya doke ba private entity, suka ce kamar wannan dai ba su yadda. To wannan ne shine su 'yan UEFA suka ce kan ba za su yadda ba in ma ya resign ko su voting shi out of no vote of no confidence. Wannan sharaɗin ga yana da wuya, ka fita ko ka fita kenan, babu wani hanyar fita komowa baya kuma. Don shi wannan gaba kuma ake kan football, wanda suke son football. Labarin da kenan a nan ka ƙarshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda je nisa sauran waye su masu ganin su amfani shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Farisi, sabar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'asalam.